Gidan Yari, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Da na miki umma na. Bayan da take tafin a hankali, sai a lokacin ta tuna a tsakar gida suke kuma ta tabbata abokan zamanta na wajen. A hankali ta zame jikinta a nata don a duniya irin mungun kawaicinta da kunyarta, tana zamewa. Ta sadda kanta bata kuma kallon kowa ba ta shige ciki tana share hawayen kukan farin cikin da ta yi. Tana shiga malam ya saki murmushi yana matsayin girmama lamarin matar nan tasa a nan gidan duniya. Sam bai bata labarin inda mamansa take ba, rana tsaka ta shigo gidan da shiga irin ta wacce ba a so. Amma bata miƙe ta shiga jaye-jayen jafa'i da mugayen maganganu ba, sai nuna tsantsar farin cikinta da ta yi har ta kasa ɓoyewa. Bata yi mummunar maganar kamar cewar daga yawon duniyar ta take ko makamancin hakan ba. Sai riƙe ta da ta yi ta nuna mata ta yi missing ɗinta. Haka kuma halayenta ba za su saka ta guje ta ba. Yana kallo Hafsa ta gaisar da sauran matayen nasa da suka yi cirko-cirko. Wasu na tsoron jarababbiya ta dawo, wasu na mamakin wani abin sai a gidan malam. Yarinya ta je ta yi yawon duniya ta dawo gida ana mata oyoyo. Ba su iya amsa ta ba sai saurin kauce mata suka yi bata waje ta shige wajen mahaifiyarta. Juyawa ya fice a gidan bai ko amsa gaisuwar da suke yi masa na sannu da zuwa ba, don ba zai iya rufe ido a cikin lamarinsa ba. Babbar da ke cikin matan ce ta kama haɓarta ta ce, "To fa uwar masu gidan ta dawo, mun shiga uku da ranmu, kowacce ta yi ta kanta." Domin a kanta malam sai ya saki mace ko ya tsine wa ɗa. Nan fa suka shiga ciccire maganar wanda hakan ke iske har inda su Hafsat suke. Tana zaune mahaifiyarta sai kwararo addu'o'i take tana gode wa Allah. A wannan rana mahaifiyarta ta kai mata ruwan wanka masu ɗumin gaske. Ta tsaya ta yi wanka sun dawo ɗaki ta ba ta man zafi ta shafe jikinta. Haka kuma ta saka abin gasa jiki ta rinƙa gasa mata gefen fuskarta, ta ba ta madara haɗe da maltina ta shanye. Sannan ta yi mata shimfiɗa saman gadonta ɗakinta ta kwanta saman lallausan bargonta. Kafin ta rufa mata lallausan bargonta ta kunna mata fanka. Ajiyar zuciya ta rinƙa saukewa. Tana hangen mahaifiyarta ta tsira mata ido. Ba ta tambaye ta daga ina take ba har yanzu. Duk dai wani takunta tana biye da shi. Sai dai abu ɗaya da maman nata ta yi mata shine, a lokacin da ta fito a wanka ta dawo ɗaki ta umarce ta da ta kwanta za ta duba ta. Bata wani damu da hakan ba, hasali ma bata san me hakan ke nufi ba. Don kuwa ta jima tana mata irin hakan ko can baya. Irin idan ta cika daren nan da safe sai ta duba ta. A lokacin da ta gama dubanta kuwa sai ta ga murmushi kan leɓen mahaifiyar nata. Tabbas mama ta yi farin cikin abin da ta gani. Hakan ya saka ta kwanciya ita ma a lokacin da ta fahimci Hafsa ta yi barci. Ita ma ta kwantar da haƙarƙarinta. A washe gari ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 9. Don kuwa tsakiyar dare al'adar ta ne ya tashe ta ta kimtsa kanta ta koma. Wanka ta fito ta yi cikin natsuwa sannan ta koma ɗakin mahaifiyarta. Har ƙasa ta duƙa tana gaishe da mamanta. Hakan ya saka ta tsayawa tsaye cike da mamaki tana kallon ta. Kasa riƙe tambayar ta ta yi. Don haka ta ce, "Ammi, ina kika je? Mai ya same ki, me aka yi miki?" Hafsa ta ɗago da dubanta, ko a yanzu doguwar rigar ta ce jikin kayanta na da ta saka. Rigar bata matse ta ba don bata ƙara jiki ba sai ma daidaituwar halittar ta da ta yi. Sai dai rigar bayanta gaba ɗaya a buɗe yake. Shigar sam bata yi mata daɗi a ranta ba. Jiki a sanyaye, murya ma a sanyaye ta buɗe baki za ta yi magana ta kasa. Ta ƙara buɗawa za ta yi sai kawai ta shiga inda indar da bata saba ba. Haka kuma jikinta ya ɗauki rawa. Muryar ta ne take rawa sosai a lokaci ɗaya ta ce, "Mama." Muryar mahaifinta da ya kasa haƙurin jiran har su je gaishe shi ne ta katse ta a lokacin da ya ce, "Uwata." A tare suka juya. Shi kuwa ya tako ya shiga cikin ɗakin a natse. Sai da ya kalli Hafsa ɗin sannan ya kalli mahaifiyarta. Da hannunsa ya mata nuni da ta zauna. Cikin natsuwa ta zauna jikinta a sanyaye don ta tsorata da abin da ya tsoratar da yarinyar nata. Har haka, har ma ta kasa magana. Sai da malam ya ƙarasa ɗakin sannan ya zauna cikin natsuwa ya ce. Ya shiga labarta wa mama duka kaf abubuwan da Abdul ya faɗa masa da kuma ganin idonsa da ya har ma ya tuna mata lokacin da ya zo ya faɗa mata a yau mamansa ta ziyarce shi. Mamansa na raye don kuwa a masallaci ya ji a jikinsa ita ɗin ce. Idanuwanta cike da hawaye ta kai dubanta wajen da Hafsat ke zaune a saman kafet. Ta sadda kanta sai zubar da hawaye take. A hankali ta ce, "Allah ya ƙara shiryar da ke, ya yi miki albarka, ya baki miji na gari."
Hafsa ta ɗago kanta da sauri ta saka idanuwanta cikin na mahaifiyarta. Gaba ɗaya maman nata ta yi wani irin sanyi. Ba ta zaci za ta zama haka ba. Tana shashshekar kuka ta ce, "Mama, Uncle ɗin Abdulaziz ne, shi ne ya kai ni gidan kason gangan 'yan daba don kawai na mari matarsa. Mama, ba zan taɓa yafe masa ba, ya wulaƙanta ni, ya tozarta ni. Ya kai ni gidan halaka wanda Allah kawai ya fitar da ni." Mama ce ta galla mata harara ta ce, "Ko komawa za ki ki ƙara ɗaukar fansa? Ummi, ba zan so ki koma irin rayuwarki ta can baya ba. Kin ga taurin kai, jayayya, masifa, raina maganar manya sun ba da gudunmawa wajen saka ki a wannan jarabawa. Shiga gidan kaso na abin kunya ba abin kunya ba ne, don kuwa ƙaddarar bawa ne baka isa ka kauce masa ba. Sai dai abin lura me kika koyo a can, yaya kike son tafiyar da rayuwarki a yanzu? Mace kike, rayuwarki kaɗan ce, kar ki yi tsammanin kyan nan naki zai yi ta ƙaruwa ne. Daidai da gashin kankin nan zai rinƙa ja baya a hankali a hankali ne har ya dawo kaɗan. Fatar jikinki za ta janye, idanuwanki za su jeme, furfura za ta yi miki sallama. Idan har kin dace ki rufe bakinki, babu rufin asirin da ya kai na kariyar da Allah ya baki. Allah ya baki kariya Ummi, ke kin sani, ni ma na sani, nan gaba kowa zai sani. Kar ki yi garajen da Allah zai bar ki ya ga yadda za ki yi. Tashi malama ki fice min a ɗaki. Ga keys ɗin ɗakin ki an gyara, je ki zan neme ki. Jiki a saɓule ta miƙe ta karɓi key ɗin ɗakin a hankali ta shiga takawa. Tana kuma waiwayen malam, amma ga mamakin ta bai daka tsawar kar a yi mata faɗa ba, sai ma kawar da kai da ya yi tamkar baya wajen. Bakinta ta zumburo ta ɗaga ƙafa ta fice a ɗakin tana faɗin lallai malam ya daina santa. Tana fita malam ya ƙura wa mama ido yana kallon ta. Kanta ta sadda kafin ta kamo ɗan yatsarta ta shiga ɗan ja. Malam ya ce, "To a huce a kaina mana da za a saka min uwa a gaba daga dawowarta a fara yi mata ihu ana fitar mata da ido. Ni madam me yasa ƙarfinki kike nuna shi akan uwata ne?" Murmushi ta saki a hankali ta ɗago da idanuwanta da suka yi jajajir. Sai da ta sauke ajiyar zuciya sai kuma ta fashe masa da kuka marar sauti. Murmushi malam yayi yana kallon ta ya ce, "Menene na kukan kuma?" Sai da mama ta yi ɗan kukanta wanda tamkar na shagwaɓa kafin ta sassauta tana kallon sa ta ce, "Tsoro nake ji. Duk wannan rayuwar da Ammi ta gani bai saka ta daina faɗa ba. Ji fa ita nan har tana ganin ramuwar da za ta yi ta huce. Ramuwa ta fi ta bar wa Allah ya saka mata." Sai da ya lakaci hancinta yana kallon ta ya ce, "Shekarunki 47 da wata 4 da kuma kwana 25 yau, maman uwata, amma har yanzu akwai rigima. Ki kwantar da hankalinki, addu'ar nan dai da muke yi insha Allah ba za ta kuma ba. Ai yanzu ma Allah ya dawo mana da ita lafiya, ba ƙarfinmu ko dabarar mu ba ne ko?" Kanta ta gyaɗa a hankali sai kuma ta shiga sauke ajiyar zuciya. A kaɗan dai sai da malam ya jima ɗakin mama yana ta yi mata nasiha. Sai da hankalinta ya ƙarasa kwantawa sosai sannan ya miƙe. Ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Yau ban ga ana shirin zuwa tarakata ba." Murmushi ta yi tana rufe idanuwanta irin ta ji kunyar nan. Hakan ya saka malam ƙara sakar mata murmushi ya juya ya fice a ɗakin. Har tsakiyar ransa yana so ya je ya ga kar a je faɗan da mamanta ta yi mata tana can tana kuka. Kai a duniya da ake cewa ko cikin 'ya'ya Allah na saka maka ƙaunar wani ta fi ta wani, haka yake jin ƙaunar mai sunan mamansa har baya iya ɓoyewa. Dalilin wannan ne ya saka shi ɗaukar ɗamarar ɓoyewa ko a gaban mahaifiyarta ne, balle a cikin 'yan uwanta da sauran matansa ko za a shafa mata lafiya. Bayan kwana 4, Hafsat a killace take cikin gidansu. An yi gumurzun an ƙare, an yi rigimar da tashin hankalin an ƙare, an yi yawan maganar da tsegumin duk an lafa. Masu jiran su ga ta tsiro da dabbanci kala daban-daban sun ga shiru. Abdulaziz ya yi sau ya fi a ƙirga bai ga ko kalar mai kama da ita ba balle ya ganta. Kai hasali ma ta zama ƙawar mamanta da kuma yayarta. A yanzu duk zama da tashinta tana lura da kyawawan ɗabi'un mahaifiyarta. Idan aikin mamanta ne takan shiga ta zabga masa girki na ji na gani mai daɗin ɗanɗano a zuba wa kowa ya ci da sabon taste wanda ta koya a wajen formation na zama bodyguard. Ba ta da waya, ba ta damu da riƙewa ba. Ita ta kanta take. Sai a yammacin yau mahaifiyarta ta miƙa mata wayarta ta da ta ce wacce masoyinta na da wanda sanadiyyarsa ta afka tashin hankalin rayuwa. Ta jima tana juya wayar kafin ta kai ta ƙasa a saka mata ita caji ta ci gaba da sha'aninta. A rana ta shida mai ɗinki wato Hajiya Farida ta kawo ɗinkunan da mama ta bata.
Ai kuwa ɗinkuna ne masu shegen kyau, rufaffu, tsararru, sannan na gayu masu tsadar gaske. Ba ƙaramin farin ciki gayun nan ta yi ba, haka ta hau sama wajen mahaifinta don yin godiya. Tana zuwa ya ƙara mata abayoyi kala biyar masu shegen kyau na yayi, dukkansu masu botura da mayafansu baƙaƙe masu tsari. Kanta kawai ta sadda ta rasa bakin magana. A hankali ta ɗago da idanuwanta sai ta ga mahaifin nata na kallon ta yana mata murmushi. Ba komai yake jin daɗinsa ba sai yanayinta na yanzu. Wai mamansa ce ke nuna farin ciki don an saya mata sutura. Yarinyar da a da hayowa za ta yi ba ruwanta da neman izini sai dai ta afka. Idan a gaban wa sai dai ta faɗi muradinta na kuɗi ta ƙarashe da faɗin, kuma a bani ko na je saurayina ya bani. Sai ga shi yanzu a gidan duniya Allah ya nuna masa ita tana godiya har ma ta rasa bakin godiyar. Hannunsa ya ɗaga mata don ya taɓa ta, tana iya yi masa kuka a gurin, shi kuwa baya so. Don haka ta miƙe har ta kusan fita ta tsinkayo muryarsa ya ce, "Su Abdallah za su dawo gari da zama ƙarshen satin nan. Kwana 2 ina tsaye kan saukar Alƙur'ani a gidan da zai zauna. Kullum muna zuwa a sauke a yi sadaka don gudun fitinar zamani." Sai da gabanta ya faɗi a ranta ta ayyana me kuma zai dawo da shi ƙasar Nijar. Kafaɗunta ta ɗaga a lokacin da ta tuna asalin ɗan Nijar ɗin ne shi ma fa. Haifaffen garin ne, haka kuma dangi da duka suka rage masa 'yan nan ne, wato matarsa da ƙanwar mamansa. Bata baiwa Malam amsa ba sai ƙarasawa da ta yi da murnar ta suka ɗaɗɗaga kayan da mahaifiyarta kafin su shiga yi masu turaren wuta da addu'ar Allah ya sa a mora lafiya. Bayan kwana 10, kwance take tsakar ɗakin ta wajen ƙarfe 5 na yamma. Juyi kawai take tana tunanin, wai yau za ta yi zance, zancen ma da BS. Zuwansa biyu sai yau Malam ya ba shi damar ya zo su gana. Miƙewa ta yi zaune tana kallon madubin ɗakinta mai tsayi. Kanta ta girgiza ta koma ta kwanta, gashi har ƙarfe 7 ɗin ta kusa. Tana nan kwance har ƙarfe 6 ta buga. Buɗe ƙofar da aka yi ne ya saka ta miƙewa zaune tana kallon yayarta da ta shigo da yaronta da ya fara rarrafe yana yawonsa ko'ina. Bayan sun gaisa ne yayar tata ta bi ta da kallo. Can ta ce, "Maman Malam, ni ba baƙo aka ce za ki yi yau ba?" Hafsa ta dube ta ta ce, "Eh." Yayarta ta ce, "To ya haka baki shirya ba?" Hafsa ta kalle ta ta ce, "Shiryawar me kuma anti, BS ne fa." Sai da ta riƙe haɓarta sannan ta yi dariya ta girgiza kai ta ce, "Dan BS ne shine ba za ki kintsa jikinki ba? Oya tashi malama." Miƙewa Hafsa ta yi tana kallon ta kafin ta shige ciki. Ta ɗauko abaya ɗaya daga cikin abayoyi da Abba ya bata ta saka abinta. Sannan ta shiga saka turarukan wutar da ta miƙo mata. Tana ƙoƙarin yana mayafin ɗankwalin ta tsayar da ita ta zauna ta ɗan gyara mata fuska da kwallinta, sannan ta yana mata ɗankwalin a kanta. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin.